Cikin damuwar rashin ka, Daddy na. Na ji, amma yanzu daga ina kike? Don tun safe aka ce kin fita. Hararar hijabin jikinta mamma ta yi ta ce, "Yanzu ka yi magana mai kyau, don tambayar da ya dace ka yi kenan." Shi dai Daddy bai damu da hijabin jikinta ba saboda ya san halin 'yar tasa, kamar hawainiya take, kullum cikin canja kala take. Idan har ta so hakan, don haka cikin kulawa ya ce, "Baby, daga ina kike haka?" Gaban kirjinta ne ya sake faɗuwa cikin inda inda ta ce, "Daddy, mu bar maganar zuwa anjima, kafin nan ka sake hutawa." Baby, me ya kawo alaƙa tsakanin tambayar da na miki da neman lokacin hutu? Amsar ki kawai ina ga ba zai zama abu wata kura da wahala ba. Ta ce, "Eh Daddy, amma dalilin fitar na yana buƙatar lokacinka da nutsuwarka domin za ka fi fahimta ta." Ya ce, "Okay, tun da kin ce haka ba matsala, an jima sai mu yi maganar, ba matsala." Yau mai Daddy, bari ni ma na je na huta. Fatima ta faɗa tare da kai ma daddyn nata kiss a gefen kumatu, sannan ta wuce ɗakinta. Ita dai mama jinsu take, amma jikinta ya bata akwai abin da yake shirin faruwa da 'yar tasu. Fahad bai farka ba sai 5 saura. Cikin gaggawa ya wanka tare da ɗauro alwala. Ya zo ya ba da ya yi sallah, ya ja wayarsa ya take yake. Ya ja wayarsa nufinsa ya sake kiran Fatima, amma sai ya ga miss call ɗinta kusan 10. Har hannunsa na ɓari wajen sake kiranta don jikin shi ya bashi akwai matsala. Ya kira har ya gaji amma bata ɗauka ba. Aisha ce ta faɗo masa rai. Da sauri ya dialing lambar Aisha, ringing uku ta ɗaga. Bai jira sun gaisa ba, shi dai ya ji ta amsa sallamarsa kawai sai ya fara magana. "Aisha, me ya samu Comfort? Na kira wayarta bata ɗauka ba. Daga yaushe kenan ka kira ta?" Ya ce, "Yanzu ma haka na gama kiranta ne na kira ki." "Kana nufin tun azahar ba ku yi waya ba?" Cikin gajiya da tambayoyin Aisha ya ce, "Haba Aisha, don Allah kar ki sa zuciyata ta buga. Ki faɗa min me ya samu Comfort." Ta ce, "Sorry ya Fahad, amma na ɗauka ta faɗa maka ne. Shi yasa ka ji nake ma tambayoyi." "Ta faɗa min me?" Murmushi ta yi tunda ta fahimci bai san me ke faruwa ba. Ta ce, "Albishir." Cikin zaƙuwa ya ce, "Dabino." Dariya ta ce, "Ai kuwa da goro ka ce da na fasa faɗin albishir ɗina." Da Allah Aisha, ki bar ja min rai, ki faɗa min please. Ok, buɗe kunnenka. Har zuciyata ma na buɗe, ba ta amsa. Yau da misalin ƙarfe 1 Comfort ta dawo Fatima. Ya ce, yi min bayani dalla-dalla, kamar yaya Comfort ta dawo Fatima? Ina nufin Comfort ta musulunta. Nan Fahad ya kwararo addu'a. Abin da Fahad ya faɗa kenan, alhamdulillahi allazi bi ni'matihi tatimmu salihat. Abin da Fahad ya faɗa kenan, sannan ya yi kabbara. Cikin farin cikin Fahad ba zai ɓoye ba wa duk wanda yake ganinsa a wannan lokacin. Lallai Aisha kin cancanci a baki babban dabinon albishir. Amma yanzu ina Fatima take ne? Jikina yana bani akwai matsala. Eh to, gaskiya ba zan ce eh ba kuma ba zan ce a'a ba, domin tun da ta bar gidanmu ba mu sake waya ba. Ya ce, to gaskiya dole na je gidansu yanzu domin tabbatar da tana cikin kwanciyar hankali. Hakan za a yi, sai dai kana ganin ba matsala? Ya ce, idan ma da matsala a shirye nake. Ya ce ta ce, to Allah ya tsare, duk halin da ake ciki ka sanar da ni. Ya ce, kar ki damu. Da gudu ya gangaro falo yana ta kwallawa Zinat kira tare da haurawa ɗakin Ummi. Kicibis suka yi da Ummi da Zinat suna fitowa daga ɗakin don sun ji yadda yake kwallawa Zinat kira. Lafiya Fahad, me ya faru kake kwallawa auta kira haka? Ummi ta faɗa tana kallon shi. Ummi, ki bari idan na dawo za ki ji komai, sauri nake. Kallon Zinat ya ce, Zinat, ki sauri ki ɗauko hijabin ki mu tafi. Uwar son yawo ba tare da ta san wajen da za a ba ta antaya ɗaki. Ta ɗauko hijab ɗin, ko sawa ba ta yi ba, a hannu ta kama hanya. Ummi na masa da lafiya amma ko ji ba su yi ba. Wannan shi ne fa sauri ba wajen zuwa. Daddy, Mama, ina son yin magana da ku amma ina so ku fahimce ni a cikin al'amarina.
Ku fahimci abin da zan faɗa muku da kyakkyawar fuska. Fatima ce ke faɗin haka tana kallon iyayenta da suka mai da hankalinsu gare ta. Ajiyar zuciya ta sauke sannan ta ci gaba da cewa duk da na san na muku laifi na rashin sanar da ku da ban yi ba, amma tabbas abin da na yi ɗin ba laifi ba ne domin ina da right ɗin kowace irin doka. Na zaɓi addinin da ya dace da ni. Yanzu kam zuciyoyin iyayen nata ya fara bugawa, musamman mama da ta tsorata sosai da al'amarin Fatima. Ku yi haƙuri mama, Daddy, ku min kyakkyawan fahimta, kar ku ɗau abin da zafi. A yau ɗin nan na karɓi addinin Musulunci kuma ina fata na mutu akan addinina. Ina fatan ku ban goyon baya domin shi ne addinin gaskiya. Cikin tashin hankali iyayen nata suka tashi tsaye. Cikin rawar jiki Daddy ya ce, yanzu ki rasa addinin da za ki karɓa sai addinin Musulunci, addinin 'yan ta'adda, addinin da yake koyar da ta'addanci. Ba ƙaramin zafi kalmar ta yi wa Fatima ba, miƙewa ta tsaye ta ce, addini na ba addinin ta'addanci ba ne, duk duniya babu addinin da yake kawo zaman lafiya kamar addinin Musulunci, sai dai a raɓi da addinin a cutar da shi, amma ba koyarwarsa ba ne ta'addanci. Marubuciyar ta kara da cewa, ni ma nan Maryam ina daɗa jaddada maganar ki Fatima, wallahi muddin ana son zaman lafiya to dole a bar aibata mana addini domin babu addinin da yake koyar da haƙuri da zaman lafiya kamar shi, amma kullum idan an tashi sai a ce Musulunci kaza, duk wani kalmar tozarci da aibatawa akan Musulunci yake ƙarewa. Idan an ce halayen mutane shi za a dinga musu hukunci da shi, to lallai wasu addinan ba su isa su fito su yi tallan addininsu ba. Duk addinin duniya babu addinin da aka tsangwama kamar Musulunci. Me yasa ne haka? Don Allah ku sakewa musulmi, ku daina yi musu haka domin suna da 'yanci. Kife ta Daddy ya da mari yana wuce ya ce dole ki bar wannan addinin ko me kika ɗauke shi, don ni abin kunya ne a gare ni a ce wai 'yar da na haifa ce take bin addinin Musulunci. Idan ba haka ba sai na sa bindiga na harbe ki, kowa ma ya huta, don ba zan iya ganin wannan baƙin cikin ba. Ita kan mama mamaki ne ya kashe ta a tsaye domin ba ta taɓa tsammanin haka Fatima ta nisa ba. Amma irin maganar da Fatima take yi ya tabbatar mata da cewa ta daɗe da sanin addinin Musulunci. Ban damu ba Daddy, ban damu ka kashe ni ba. Abin da na fi damuwa da shi shine na mutu ina musulma. Wannan shine burina. Sai lokacin mama ta yi magana, ƙarya kike baby. Muddin za ki zauna da mu to dole ki bar wannan addini. Idan ba haka ba ki tattara kayanki ki je musulmai su riƙe ki. Ku yanke hukunci kawai yanzu mama, domin wallahi ba zan bar addini na ba ko za ku kashe ni. Me yasa wai kuke nema ku tauye min haƙƙi ne? Ina da ‘yanci fa Daddy, ku fahimce ni mana. A zuciya Daddy ya juya ya yi ɗakinsa, ba zato ba tsammani suka ga ya fito da ‘yar ƙaramar bindiga irin silent killer ɗin nan, sai ta kashe mutum ba tare da ta yi ƙara ba. Sai ta Comfort ya yi da shi ya ce ki bar min gida ko na harbe ki yanzun nan. Na baki minti 10 kacal ki tattara kayanki, amma ki tabbatar kin bar min duk abin da kika san mallaki na ne. Cikin kuka Fatima ta ce yanzu Daddy kun zaɓi ku rabu da ni akan ku fahimce ni menene aibin addini na. Cikin tsawa ya ce kina ɓata lokacinki, idan kika sake minti 10 ya cika baki bar min gidana ba sai na harbe ki. Durƙushewa Fatima ta yi a wajen tana kuka. Ba inda zan je Daddy, sai dai ka kashe ni. A fusace ya ɗora bindigar a kan goshinta ya ce tabbas minti 10 na cika zan tarwatsa ki. Gara a ce ban haife ki ba a Comfort, ba ki da amfani a gare ni. Na tsane ki, na tsane ki. Rintsa ido ta yi domin ta saddakar da rayuwa kuma ita ba ta jin za ta bar gidan da ƙafarta. Ganin da gaske Daddy yake yi don har yana duba lokaci ya sa mama ta shiga tsakaninsu. Ki tashi ki bar gidan nan Comfort. Kin san ba abin da zai hana Daddy ya harbe ki. Ki tashi ki tafi matuƙar kina son rayuwarki.
Kamar da dutse take yi don Fatima ba ta da niyyar tashi, don ko kallon ta ma ba ta yi ba. Kallon agogo mama ta yi ganin saura minti 5 cikin minti 10 da aka bawa Fatima ya sa mama ta finciko Fatima ta fara tura ta waje don ita cikin ranta tana son ‘yarta, amma tabbas idan ta zauna a gidan yadda ran Daɗi ya ɓaci zai iya harbe ta, ita kanta ma ta tsana addinin da ‘yarta ta koma. Da turjiya da komai mama ta tura Fatima waje, shi ko Daɗi yana biye da su domin ya ƙudura harbe Fatima. Dama mu muke son su har muke liƙa sunayensu a cikin rigunanmu, amma su maƙiyanmu ne. Allah wadaran naka ya lalace. Suna isowa bakin gate motar Fahad na cino kai gidan. Ganin abin da ke faruwa ya sa ko kashe motar Fahad bai yi ba ya fito daidai lokacin da mama ta wurgar da Fatima, kuma a lokacin minti 10 Daɗi ya cika. Sai ta Fatima ya da bindigarsa zai harbe ta cikin firgici mama da Fahad suka shiga tsakaninsu. A zafafe Fahad ya fara magana. Da kana tunanin za a kashe ta a banza tunda ‘yarka ce ba mai ganin ka, sai an yi magana ku ci haƙi saboda ku lalata tunanin mutane. Amma ga shi yarinya ta zaɓi addinin da take so. Hakan kawai ya sa ka ɗauko bindiga za ka harbe ta ka raba ta da rayuwarta. Kana so ka ce min hakan ba 'yancinta ba ne ko me? Cikin ƙanƙanin lokaci Fahad ya birgice buga ƙafarsa yayi ya ce, to ga ta nan ka harbe ta, ka harbe ta na ce, amma ka sani wallahi harsashi ɗaya zai fito ya harbi Fatima, amma na rantse mutum biyu ne za su mutu, dan da hannuna zan kashe ka sai dai a kashe ni, balle ma idan na kashe ka na kashe banza, babu abin da za a yi. Surutu kawai yake ba tare da kiyaye me yake faɗa ba saboda ɓacin rai. Da sauri Zina ta ce ka kwantar da hankalinka yana dadinta ne fa, musulunci bai ce haka ba. Kamar zai dake ta ya ce babanta sai aka yi yaya don mahaifinta ne, sai na kasa magana akan addini na ko a dokar ƙasa da 'yancinta suke faman karewa. Hakan da ta yi kuskure ne, babban laifi ne, don haka ga ta nan ya gwada harbinta. Ganin yadda Fahad ya haukace masa a gida shi gani yake ma kamar zaki, haka Fahad ɗin ya da masa, kuma lallai ko hukumar su ce ta samu wannan labarin ya shiga uku. Don haka ya mai da bindigar aljihunsa ya kalli Fatima. Bana buƙatar ki a rayuwata, kar ki sake ki nemi inda nake har abada. Juyawa ya cikin gidan a zafafe, mama ma ta bi shi a baya. A ganin ta Fatima ba za ta iya rayuwa ba su ba, don haka tana da tabbacin za ta bar wannan addinin nata ta dagare su. Durƙusawa Fahad a gaban ta ya ce ki haƙuri ki zo mu tafi Fatima. Insha Allah na miki alƙawarin zan daidaita ki da iyayenki, ki biyo ni mu tafi gidanmu. Zinat ma zuwa ta yi ta rungume ta, ki haƙuri Anti Fatima ki biyo mu. Insha Allah za ki yi farin ciki zama da mu. Za mu riƙe ki amana kafin ki daidaita da iyayenki. Na san tun da yaya Fahad ya ce zai daidaita ku to tabbas zai daidaita ku insha Allah. Wani matsanancin kuka Fatima ta fashe da shi mai karya zuciyar mai sauraro. Idan hankalin Fahad ya yi miliyan 100 kuwa sai da ya tashi. Ji yake tamkar shi ma ya yi kuka. Don girman Allah Fatima ki yi haƙuri. Na san yadda kike ji a zuciyarki amma ba yadda za mu yi, ki ɗauka haka Allah ya ƙaddaro miki. Ki yi haƙuri ki ci wannan jarabawar. Ita kuwa Zina shagala ta yi da kyau irin na Fatima. Bai taɓa tsammanin Fatima haka take ba. Cikin sigar rarrashi ita ma ta ce, ki yi haƙuri Anti Fatima ki zaɓi mahaliccinki a kan iyayenki domin da ke da su duka shi ya halicce ku, shi ya cancanta ki fifita fiye da su saboda ki rabauta a ranar ƙiyama. Allah yana cewa a cikin Alƙur'ani. Da ƙyar suka samu Fatima ta yi shiru sannan ta tashi suka fice daga gidan. Tun a mota Fahad ya kira Ummi ya sanar da ita komai ya ce kuma ga su nan zuwa da Fatimar. Lokacin da suka isa gidan sun samu kowa na gidan a falo. Abid da Abatu sun dawo daga aiki. Ba ƙaramin farin ciki ahalin gidan suka yi da musuluntar Fatima ba.
Sun nuna ƙololuwar farin cikin su gare ta, duk da ita a ɗaɗɗare take ba ta sakin jikinta da su ba, kanta ma a sun.